Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina fatan kowa da kowa yana lafiya ƙalau. Na san an kwana da yawa ma sosai da ba ku ji ni ba insha Allahu. Don ka dama yau na hito ne in muku sanarwa cewa koyar da aikin studio na fara yin shi a group da kuma private. Wala don ka a group ko kuma private ko kuma wanda suke jin Faransanci, na fara koyar da aikin studio kenan a group ko kuma privé. Wala kenan wanda yake buƙata sai ya tuntuɓe ni kenan insha Allahu ga wannan lamba ga ta nan da za ku gani a bisa screen. Kenan sai ya tuntuɓe ni sai muyi magana. In group yake so ya shiga, in ɓangaren Niger yake, Nigeria ko Ghana ko kuma wani ɓangare. Kenan yanayin kuɗaɗen ku kuwa yanayin kuɗin da kuke amfani da shi zan sanar da ku. In kaman private ne misali. In private ne, irin misali kamar inbox ni da kai za mu dinga yin abun ganga aikin. Kowace awa ga abun da ya kamata a ce ka ba da duka awa ɗaya, tunda kowane ba kowa yake da time ko wani lokaci ba kenan awa awa ne nake yi in a private ne. In kuma group ne kake so ka shiga dindindin na koyon kiɗa, shi ma sai in kwatanta ma ko nawa za ka bayar. In kuma group ne kake so in saka ka na iya koyon aikin gyaran murya kawai, shi kuma sai in kwatanta ma me za ka bayar. Sai in ya so, me ake ce mishi, sai na saka ka a cikin group ɗin. A wannan lokacin kana da dama a kowane lokaci ka yi tambayan da kake so kai tsaye muyi magana da kai kai tsaye. Kenan ko da ma an yi katari kamar ban shiga cikin group ɗin ba, ka gani za ka iya mun magana a inbox.